Muna kewaye da miyagu. Ɗaliban Najeriya da ta maƙale a Sudan ta roƙi gwamnati ta zo ta kwashe su. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa har yanzu ɗaliban Najeriya da ke karatu a Sudan suna nan a maƙale a ƙasar yayin da ake ci gaba da yaƙi a ƙasar Sudan. Sannan kuma wata ɗaliban Najeriya da ta yi nasarar isa bodar Sudan da Habasha ta koka, ta ce suna cikin mawuyacin hali. Sannan kuma ta ce yawancin ƙasashe da suka hada da Malawi, Siriya, Ghana da sauransu sun turo a kwashe 'yan ƙasarsu. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Wata ɗaliban Najeriya da ta maƙale a Sudan ta ce ita da sauran ɗalibai da suka maƙale a yaƙin ƙasar suna kewaye da masu laifi. Daily Trust ta rahoto wannan rahoto. Kimanin 'yan Najeriya 4,000 ne suka maƙale sakamakon yaƙin da ake tsakanin rundunar da ke biyayya da shugaban hafsan sojojin Sudan, Abdel Fattah al-Burhan, da na mataimakinsa Muhammad Hamdan Daglo, wanda ke jagoranta wato RSF. An kashe ɗaruruwan mutane tun bayan da yaƙin ya ɓarke tsakanin rundunonin janar-janar ɗin biyu a Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan. Fauziya Idris Safiyo, wata ɗalibar Najeriya da ta yi nasarar tserewa daga Khartoum zuwa garin da ke kan iyakar Sudan da Habasha, ta ce lamarin na ƙara taɓarɓarewa sosai. Inda ta ce, "Muna iya jiyo ƙarar harbi da fashe-fashen bam daga kowane ɓangare, jiragen yaƙi ma na ta lugudan wuta, babu abinci, ruwa da magani. Ba mu iya zuwa ko'ina, ba mu da isasshen kuɗi, kuma akwai masu aikata laifi ta kowane ɓangare a gurin da muke." A cewarta, ƙasashe da dama sun fara kwashe 'yan ƙasarsu, sai dai kuma babu wani abu dangane da kwashe 'yan Najeriya a ƙasar da ke yankin gabashin Afirka. Ta ƙara da cewar 'yan Najeriya ne kawai aka bari maƙale, ga mata da yawa a cikinmu. Ƙasashe kamar su Habasha sun ƙi barin 'yan Najeriya su shiga ƙasarsu ba tare da izini ba. Yawancin ɗaliban na cikin tashin hankali, inda wasu abincinsu ya ƙare, za ka ga 'yan ƙasar ma suna guduwa. Da yake magana gami da halin da ake ciki, Muhammad Nura Bello, shugaban ɗaliban Najeriya a Jami'ar Ƙasa da Ƙasa ta Sudan, ya ce babu wuta, ko ina ya yi duhu, hatta su ma 'yan Sudan ɗin barin ƙasar suke yi. A halin da ake ciki, gwamnatin Najeriya na ƙoƙarin kwashe ɗaliban Najeriya a Sudan, sai dai ta ce aikata hakan na da matuƙar hatsari a yanzu haka, saboda haka ba mai yiwuwa ba ne. Abike Dabiri Erewa, shugabar hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna waje, ta bayyana cewa hukumomi sun kammala duk wasu tsare-tsare na kwashe ɗaliban, amma hakan ba zai yiwu ba saboda halin da ake ciki. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu, kai ma za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Kuma kai ma za ka iya ajiye addu'arka ga 'yan ƙasa Najeriya waɗanda suke karatu a Sudan. Ubangiji Allah ya kawo musu ɗauki. Sannan kuma muna kira ga hukumomi da kuma gwamnatin Najeriya da su taimaka su yi wa Allah da Annabi su je su kwashe 'yan ƙasar Najeriya da suka maƙale a bodar Sudan. A halin da ake ciki yanzu a Sudan, kowa na yin ta kansa ne domin ceton ransa. Ƙarshen rahoton kenan, kuma mun gode da yadda kuke turo mana saƙonnin fatan alkhairin ku da addu'o'i. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun gode.